Muna muku maraba da isowa. In tashi tsaye ko in yi zamana? Yawwa, masha Allah. Malam, ban sani ba, gabatarwa ne za a fara yi ko? Tunda farko dai malam ya ba da izinin mu karɓi bakuncinku sakamakon ya daɗe zaune, kuma kun san yana kan sha magani da kuma yanayin dai jikin na malam. Wannan ya sanya mun daɗe a nan gaskiya tun lokacin da aka ba da na lokacin. Muna nan ba da daɗewa ba malam ya abin nan ya tafi ya ɗan sha magani ya abin nan, wannan ba zai ba shi damar ya zo ya sake zama ba. Amma dai duk da haka, duba da wannan karimci da aka yi masa, insha Allah ta'ala muka gama ya ce mu je da shi Malam Musa ɗin sama, wanda za a ɗan gaisa ɗin ko da tsaitsaye ne, saboda ya samu ya kwanta ya ɗan ji da abin nan ɗinsa, lafiyarsa, wanda kuma ita tafiye mana komai. Alhamdulillah, ina ga akwai buƙatar da gabatar da mutanen da ke nan don mu san junanmu, ya zama cewa an samu ta'aruf. Ban san malam, mutanen Hizban nan sun fi yawa, saboda haka ya kamata a gabatar mana da mutanen Hizban da kuma sauran mu da muka rage ba mu tafi ba, domin akwai da yawa waɗanda malam ya tsaida saboda zuwan naku, to da su abin nan, to sun ɗan tafi. A dama aglab da sun tafi, shi ma ya yi daidai ne da ku kuma Hizba sun zo. Ni ai ma har na kai gate tafiya zan yi da, to sai na haɗu da abin nan ɗin, to sai na dawo ɗin. Na san saboda yanayin almu'ashara da ake yi, ana ta fafutukar abubuwa, fama da mutane da shi, gashi kuma shi mai gayya mai aiki na almu'ashara ɗin, Malam Nura, da ana tare, kila ma shi ya makarar da malam ɗin, saboda dole ya ji da mutane, dole ya ji da mutane sosai. Wannan ya sanya aka ɗan abin nan. Allah shiga ta malam, kila za ka gabatar mana da mutanen saboda malam su da a samu ta'aruf, su ma kuma wakilan malam, kila akwai fuskar da na gani ban sani ba, sai wani ya abin nan insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duka koko yan Hisba. To duk da yake dai shi wannan Malam Nura Abubakar Asalafi Iraduwa, kuma shugaba na wannan mu'assasa ta Mu'ashara, kuma mataimaki na a majalisar malamai ta karamar hukumar Katsina a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, da kuma sauran waɗansu ofisoshi da malam yake da da su. Kusa da ni akwai Alƙali Nafi'u, ɗaya daga cikin 'yan uwa da ake tare cikin ayyuka daban-daban na alkhairi tun daga hidindimun ƙungiya da ma Hisba ɗin baki ɗaya. Sai Malam Abdullahi Yusuf Daura, shine babban mai ladabtarwa na ita Hisba na jihar Katsina baki ɗaya, discipline kenan. Ga Sheikh Saifuddin Yakubu Musa Sautu Sunna, na iya na biyu kenan ko, kuma ɗaya daga cikin manya-manyan limamanmu na Juma'a a cikin wannan gari mai albarka. Kusa da shi akwai ɗan uwa a na a to haka ne, Malam Aminu Muhammad Aminu Bello Mani, shine babban sakatare na ita Hisba na jihar Katsina, kuma shugaban Hisba ɗin na ƙaramar hukumar Mani. Akwai ɗan uwa Malam Aminu, ma'aikaci ne a hukumar fatauci da hana sha da fatauci miyagun ƙwayoyi, kuma ɗan wannan lajana ta Hisba. Safana. Sai Malam Rabi'u Muhammad Rabi'u Garba, Shi ne mataimakina na ɗaya. Akwai Malam Yahaya Ibrahim Zango, wanda shi ne shugaban Hisba na ita shiyar Daura baki ɗaya, ƙananan hukumomin da suka haɗa 12 kenan na yankin Daura. Akwai ɗan uwa Malam Yusuf Sha'ibu da nake hange can, wanda muka ambace shi da gudun duniya, duk da yake dai ba mu ga alamun gudun duniya a jikin shi. Akwai wani Malam Harisu ya ce shi zai so irin wannan gudun duniya ya saida mai shi. Eh, to inda da ana saida da ya saida mai shi. Eh, a can cikin lungu ban ga wane ne wanda ke cikin lungu ba. Malam Mubarak, wanda ke shaƙiƙi ne ga shi shugaban ita wannan ma'asasa ta Mu'ashara, kuma ɗaya daga cikin 'yan uwa waɗanda ake ta tafiye-tafiye da su daban-daban na addini. Akwai Malam Kabir Bahaushe, wanda aka fi sani da maƙogoron Mu'ashara. To shi ma ana nan tare da mu, kuma yana ba da gudunmawa hatta a wuraren aikinsa, gidan rediyon Bishin da sauran kafofin da ake yaɗa dai labarai. Allah saka mishi da alkhairi. Muna tare da Abdulbasit Ahmad, wanda shi kuma shi ne chief of staff na nan gidan malam. Duk waɗansu harkoki na kai kawo, to inda an zo an samu malam insha Allah. Ko da ka zo baka iske malam, inda ka iske Abdulbasit, to ka iske malam insha Allah. Akwai Malam Umar Abdullahi da aka fi sani da Gambo Agaji. Umar ne sunan. Sunan shi Umar. Eh, shi ma Gamban ya manci. Shi kan shi ya mance da sunan shi Umar. Shi ne LO na ita wannan ƙungiya na jihar Katsina baki ɗaya, Liaison Officer. Duk wani isarwa da amsowa na saƙonni a cikin jiha da wajen jiha ma baki ɗaya, to Gamba ne baki ɗaya. Eh, har da tattara baki ɗaya. Ina na ina ƙoƙarin bashi operation officer da kuma finance. Eh, ka san sai an yi operation sannan yawwa. A'a, sannan muna tare da Aminu Abdullahi Daudawa, wanda yake shine admin na sakatare na shi Sheikh Yakubu Musa, shugaban wani ƙungiya baki ɗaya. Sannan muna tare da Malam Abubakar Garba Galadima, wanda shine shugaban ƙungiya na shiyar ƙaramar shiyar Katsina, kuma shugaban ƙungiya na Caranci, kuma mataimakin darakta na agaji na jiha baki ɗaya. Akwai 'yan uwa da malana sunan ne yake shige ma Malam Imam, shi ma ɗaya ne daga cikin 'yan uwa waɗanda ake ta tafiya. Imam Samin tare ake wajen hidindimu na yau da kullum. Sannan akwai Malam Hamza Ibrahim, shi ma ɗaya ne daga cikin 'yan uwa waɗanda suke hidima ga wannan ainihin tafiya ta sunna a wannan gari da ma jiha baki ɗaya. Sannan muna tare da ɗan uwa Malam Bashir, wanda ke shi ma duk tare ake dai wajen gudanar da abubuwa na yau da kullum, da fatan Allah saka mu kowa da alkhairi. Ni sunana Bunyamin Muhammad Balarabe, wanda suka ce ni ne shugaban Hisba na jihar Katsina, kuma shugaban majalisar malamai na ita wannan ƙungiya karamar hukumar Katsina. Wassalamu alaikum warahmatullah.
To ai akaram kalla, ina ga akwai bayanin kila da za ka yi gabatar kafin mu je.
To, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahabi ajma'in, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a gurguje, kamar da ake gani, mun zo da wannan tawaga ne ta ziyara ƙarƙashin babban baƙonmu kuma babban malaminmu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Ya shigo wannan gari na Katsina mai albarka Domin gabatar da wa'azoji da kuma gabatar da fefa ta kasida kenan dangane da zamantakewa aure ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta ko cibiya ta Almu'ashara Marriage Guidance and Counseling Foundation Katsina, wato ƙungiyar wayar da kai da gyara zamantakewa aure ta jihar Katsina. Kuma kamar yadda aka sani, yana cikin al'ada mai kyau ta malamai masu da'awa, a manyansu da ƙanana, dattawa da sauransu, idan an shigo gari da harkokin da'awa ko wata mu'amala, akan kai ziyara gidajen 'yan uwa da sauran iyayenmu malamai. To bisa wannan sunna ne wadda babban malami wanda za a ce uba ga Izala, Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, yana cikin wanda ya bada wannan shawara cewa duk sadda malami mai da'awa ya je wata jiha, to yana da kyawu ya ziyarci malaman da ke garin. Wannan zai ƙara alaƙa mai kyawu, kuma zai ƙara sada zumunci da kuma kyakkyawar fahimta ga su wa'annan abokan da'awa ɗin. To musamman kuma iyayen da'awai, shugabanninta, jagororinta, wa'annan su ne a haƙƙu a ziyarce su. Idan har za a ziyarci ƙanana ƙannai, a ziyarci abokan da'awa, to wanda yake uba ne ga da'awai, jagora ne ga da'awai, shi ya fi cancanta a kai ma ziyara, a girmama shi, a darata shi, shi kuma ya ƙara sanya albarka ga abin da aka zo yi, kuma ya ƙara ba da shawarwari. To bisa wannan ne a muka wannan tawaga tare da shi Malam Musa Asadus Sunnah da sauran mambobi na wannan ƙungiya ta Almu'ashara, mu kawo babanmu kuma jagora na wannan jiha ta mai albarka ta Katsina, wanda Malam Sheikh Dr. Yakubu Musa Hassan Katsina, wanda shine chairman na Board of Trustee na wannan ƙungiya ta ƙasa, kuma shine shugaban wannan ƙungiya a wannan jiha mai albarka, sannan shine chairman na ƙasa a ɓangaren kwamitin da'awa da ma sauran kwamitoci. Kamar da muke ƙara jaddadawa mutane, a malam Allah ya yi ma rayuwarsa da kuma da'awarsa albarka, wadda ba inda hannunsa bai kai ba wurin harkokin da'awa. A wannan ƙungiya ta Almu'ashara mai wayar da kai kan zaman aure, satin nan da ya gabata, da yadda bizi da kuma hidima ta malam yawa, amma sai da ya tawaga guda, mota bus guda biyu, aka je inda ake wannan karatu na mu'ashara, malam ya kai ziyara. Duk da a ranar kau zai yi manyan baƙi, shugaba na ƙasa baki ɗaya a Sheikh Abdullahi Balalau zai zo da Malam Kabiru Gombe, sauran tawaga daban-daban, amma kahin su iso suna basa hanya, malam ya yanki hanya ya je kai mana ziyara, ya darata wannan al'amura na wannan karantarwa, ya yi jawabai masu kyawu wanda mun ji daɗin wannan zuwa nashi. Kuma 'yan uwa sun kai mai wannan, a ce sun mara mai baya aka wannan ziyara. To babu ko shakka muna ƙara godiya, muna jin daɗi ta yadda shekaru ke ƙara hawan malam da yanayin kiwon lafiya, amma yana daurewa, yana ƙoƙari, da daɗi da babu daɗi yana halarta irin wa'annan wurare, muna jin daɗi. To mun gode ƙwarai da gaske da wannan karamci da aka yi mana da kuma irin goyon bayan da malam ke badawa akan duk wani mai da'awa da zai yi da'awar sunna a wannan ƙasa. Malam baya ƙasa a gwiwa wurin ba shi dama da ba shi shawara da buɗe mai fage na ai da'awar sunna. Muna godiya, Allah ƙara wa malam lahiya, Allah ya ma wannan gida albarka, wannan ƙungiya ta mu ta Izala Allah ƙara mata albarka, ƙara kariya, kuma ya sanya malam ya gama lafiya, ya mazar'a albarka. To yana ga a mamadin dukkan wannan ƙungiya tamu da dukkan mambobinta, ƙungiyar Almu'ashara, sannan a mamadin shi kan shi babban bako Malam Musa Asadus Sunnah da ya kawo wannan ziyara ta karamci, muna godiya, muna ƙara fatan alkhairi ga malam da kuma wannan ƙungiya mai albarka da muka kama wannan ziyara. Ina ga ban sani ba ko kila malam zai jefa kalmomi ko kila ban sani ba. To amma dai a mamadi na wannan jawabi nawu, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya sanya albarka, Allah ya sanya alkhairi. A sauran shugaban malamai Dr. Nasir Abdulrahman Funtuwa da sauran mukarrabai na wannan ƙungiya tamu, da kuma ɓangaren rassa na abin da shafi kwamandan Hizba da dukkan tawagarsa, Muna godiya ƙwarai da gaske akan wannan karamci da aka yi mana, aka halarci wannan wuri domin tarba a gare mu. A ƙarshe muna ba da uzuri da kuma afuwa, neman afuwa gare ku na ganin kamar an danna lokaci ba a zo da wuri ba, na abin da ya faru na tsaiko wurin wancan taro. Kuma dama Allah ya sa dai ba mu ce ga lokacin yanke ba, dama na ce bayan azahar, to shi kuma bayan azahar suna gare shi. To dama na ce bayan azahar ne dan tsoron irin wannan. Allah ya sani mun iyayen mu wurin wannan samina a yanke lokacin, amma saboda baƙi muna iyayi a hakan ma mun yi kuf muka kwato muka rugo. To muna ba da haƙuri, mun tsaye da manyan malamai sun sha jira, da fatan da Allah za a yi mana afuwa. Yanayin taro ne, su kansu shugabannin Hizba sun je sun ga yadda wurin yake, su ma kwatowa suka yi, suka riga mu zowa. To muna ba da haƙuri da fatan za a yafe mu. Eh, to kai ma kwato, shi ma malam kwato waye, shi ma malam kwato waye. To muna godiya, Allah ta'ala ya sa alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni kalmomin da zan faɗa ba sa wuce guda uku. Abu na farko, kamar yadda shi ɗan uwa Malam Nura As-Salafi ya faɗa, nan kusan kaman gida ne a gurinmu. Kusan mafi yawanci in na shigo, in dai ba uzurruka ba ne suka yawa, mukan iya ƙoƙarinmu mu zo mu tabbatar da cewa mun gaida malam kafin mu fice mu bar gari. Saboda wani irin wannan haɗuwan ne za ku yi da shi, in kuka rabu, wallahi daga nan sai dai ku sake haɗuwa da mutum a gaban Allah inda rabon a haɗu, ko kai ko kuma shi. Ina iya tunawa wata rana na tafi Kano. Ina Kano ɗin nan bayan sallar la'asar kaman ƙarfe 4:30 haka da wani abu, sai muka waya da Malam Albani ta wayar ɗan uwa Malam Muhammad Awal Mai Shago. So lokacin da muke magana da shi ranan, ina ganin Asabar ne in ban manta ba. So sai Malam Albani muka yi alkawari da shi cewa in na dawo, ya ce Juma'a, Asabar, Lahadi commitment na karantarwa na mai yawa tun daga safe har dare. Amma idan na dawo tun daga ranar Litinin har zuwa ranar Alhamis, duk lokacin da nake da shi in zo kawai zan same shi. So mun yi wannan wayan bayan sallar la'asar, da daddare mun dawo. Shi ma abin da ya faru a motar mu lokacin da yake siyana ce, in aka manta aka bar mukulli a ciki tana kulle kanta. To da muka bar ta aka bar mukulli a ciki, kafin mu je sama a kai kaya a dawo, mota ta kulle kanta. To sai muka tsaya kici kicin ya za a samu wanda ya iya mota, ma'ana bakanike, ya buɗe a ɗauko mukullin. So shi yasa ma sai ba mu je mun kwanta ba. To wannan bayan sallar isha'i sai kawai ga jita-jita tana yawo cewa an kashe Malam Albani. So ko da na bugawa Malam Albani waya, wannan kai Malam Muhammad Awal Mai Shago waya, na ce ga labarin da na ji, shine ike ce mun ai malam maganan alƙawarin da kuka yi da Malam Albani za ku haɗu, sai dai ku haɗu a gaban Allah kawai. So irin wannan na cikin abin da ke sa ko ba komai ka yi ƙoƙari ka dinga karanta damuwarka dangane da mutane, ko da kana jin cewa sun maka wani abu ko su mutanen suna ganin cewa kai ka musu wani abu. Abu ne da ba abin da ba shi da tabbas kaman wato rayuwa. Wani lokaci kana iya ganin wanda kake tsammanin shi ya kamata ya tafi, sai ka ga ya tafi ya bar wanda baka yi tsammanin shi ya kamata a ce ya tafi ba ɗin. Kuma dama duk wanda yake bibiyar mu ya san cewa abu ne da kusan muka sunnanta ma kanmu cewa duk garin da muka shiga, in dai ba uzuri ba ne ya zo ya zamanto ya zama mani'un da ba za mu iya ba, mukan yi ƙoƙarin kai ma ɓangarori guda uku ziyara. Ɓangare na farko su ne malamai, kuma malaman mun fi wato fifita kai ziyara ga waɗanda suke suna da shekaru.
Ire-iren su Malam Yakubu Musa ɗin, ba don komai ba shi ne don su dinga koro yadda da'awar ta fara har ta kawo yanzu. So waɗanda suke tasowa in shekara 20 20 da wani abu su sani cewa ba fa haka kawai sunnan nan ta zo ta kafa har ta zama abin da suka zama ba. So galibi yanzu bilis ake ci, yawa ba a san yadda aka yi abubuwa na da'awa suka fara ba. Tsawon lokaci za ka ga mutum ma ɗan agaji ne, in ya daɗe a Izala za mu je mu kai mai ziyara. Wani za ka gama mai arziki ne wanda ya hidimta wa sunna, za mu je mu kai masa ziyara. So muna iya ƙoƙarinmu, kusan kuma duk jihar da muka shiga sai mun je mun kai irin waɗannan ziyarorin. Kuma alhamdulillah, ni ban taɓa kore ma kaina Izala ba, balma hasali wannan da nake tafiya da shi ɗan agaji ne, ba don yanayi ba. Duk inda za ka gan shi da uniform na agaji za ka gan shi. Ko ka ga mutum da uniform na agaji, ai ba sai an faɗa maka cewa wannan yana da alaƙa da Izala ba. Balma hasali wasu in suna so su zage ni yanzu, jin haushi ma suke su ce Asadu Sunna, sai dai su ce Asadun Izala, sai dai su jingina na zuwa ga ita kanta Izala ɗin. So wannan shine abu na farko. So wannan babban makasudi zuwa shine gaskiya mu gaida malam, mu ga yanayin yadda jiki ya abin nan, shekaru sun riga sun ja. Wannan darasi ne gare mu, duk da shi dai Dakta gashi kasancewarsa shine shugaban majalisar malamai, da muna can Kaduna tare da shi, fa farattu minkum, sai ya tsero yayi wannan. Eh, ha, gashi na ga kai ma yanzu wa ushawa ibu shayyab kurwa. To kai ban sani ba ta shekaru ce ko ta baiwa ce ko kufure ne na da'awa, eh, ko wata mas'uliya ce. To ga wannan da kuke gani shine shugaban majalisar malamai ta Izala a jihar Katsina, wanda zai nuna muku cewa lallai dole manyan sun fara gaba, wasu ne ke matsuwa. Ga Malam Nura, shi ma yana da makami a majalisar malamai ta Izala. So na sha faɗa kuma zan faɗa ana na ce duk mutumin da ya intisabin kansa zuwa ga sunna, maganan ya tsaya yana kore ma kansa Izala, ɓata lokaci yake. Ko ka kore ko ka gama, in an makiya da sun tashi su yan Izala na rigima. Amma dama aƙidar asasin ta kace sunna za ka kira, ba za ka iya kore ma kanka wannan abin da kai bari ka kore kana ganin hutawa za ka yi. So ba ma yi. So muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa abin da suka yi na karantar da sunna lokacin da yake da wahala. Mun je Kafancan, ɗaya daga cikin wanda suka yi zamani da shi, Malam Sheikh Yakubu Musa, ya ba mu labari. Ina ganin in ba kwanan nan ya rasu ba, yana nan. Ina ganin samtun Malam Bawa Ibrahim haka. Eh, Malam Bawa Ibrahim, yanayin yadda aka yi gwagwarmaya, yadda aka taso. So amma dai alhamdulillahi, mutum ya samu kansa da shekaru waɗanda tun na yarinta ya riƙe addini har girma ya same shi a haka, wallahi ba arziki ne da Allah yake ma kowa haka ba. So muna roƙon Allah ya ƙare shi da lafiya. Allah kuma yadda suka tsaya ma addini, Allah ya tsaya ma al'amuransa sanda suke da dama da sanda ba su da dama. Abu na biyu kuma, ga kwamandan Hizba, wannan da na ce shine Malam Daurawan Katsina, eh, ko kuwa. So maganan Hizba tsakani da Allah tana buƙatar ƙarfafawa gwamnoni. Don na faɗa a wasu guraren na ce ita fa al'umma ta musulunci, daga cikin dalilin da yasa Allah ya ce zai bata shugabanci, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'rufi wa nahaw anil munkar. A sannan al'amru bil ma'rufi yana fa cikin asbab ɗin da ke sa Allah ya ƙi saukar da azaba a lokacin da al'ummar ta cancanci Allah ya saukar mata da azaba. Da haka Allah ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Ba yadda za Allah ya hallaka mutanen wani gari saboda zalunci, Bayan a cikin garin ana samun waɗanda suke ƙoƙarin sai sun yi gyara a ciki. Sannan na ce khairiyyar da Allah ya faɗa, ya ce kuntum khaira ummatin, wannan idafa ce littaksisi, domin an yi idafar wato zuwa ga ma'arifa, zuwa ga nakira, idafa ce littaksisi. Da idafa ce aka yi ta zuwa ga ma'arifa, sai zamanto idafa ce litta'arifi. Amma lokacin da Allah ya ce kuntum khaira ummatin, aka kawo nakira aka idafarta, wannan ya nuna cewa idafa ce littaksisi. Ita wannan al'ummar an keɓance ta cewa ita ce al'ummar da tafi kowace irin al'umma. Amma me dalili? Saboda ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Wannan mun san imani yana gaba da al'amru bil ma'rufi wa nahyi 'anil munkar. Amma me yasa aka fara taqdimin al'amru bil ma'ruf kafin imanin? Saboda al'amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar din yana da ta'alluki da imanin, shi yasa aka fara kawo shi kafin imanin. Su wannan khairiyyar kuma ba za ta samu ba idan babu wa'annan ababen a farko, umarni da kyakkyawa da hani da munkari. Ok, to su wannan shine a taƙaice. Saboda haka tsakani da Allah, shugabanni ƙarfafa ma wannan yana daga cikin abin da zai taimaka ma hatta jihohinsu zaman lafiya. Jiya na faɗa nake cewa a wajen karatu, hatta wa'annan action ɗin da ake ba 'yan sa kai, ba wanda ma suka cancanta a cikin gari a ba su kamar 'yan Hisba, saboda za su iya zuwa wani guri su fuskanci barazana ta kawo musu hari. To ba zai yiwu ba kuma su zira duk dokar duniya da ake kafawa, sai kaga an samar da wa'anda za su kare dokar. To ba zai yiwu ba ko a ce wannan dokar ta Allah ce kuma wanda za su ba ta kariya, bai yiwuwa. So gaskiya kwamanda, muna muku fatan alkhairi. Daga ƙarshe za mu yi ƙoƙari mu garzaya mu je gurin malam saboda yanayin jikin nashi. Babban abin da muke roƙo ga 'yan uwa masu saurare, wanda duk saƙonmu ya kai masa, shine a saka malam cikin addu'a. Wasu 'yan uwa su Malam Abdulbasir, na ga duk sun yi ƙoƙarin fita. So ku kuma kwamanda, Allah ya ƙarfafe ku akan manufofin da kuka sasa, wanda duka wannan in aka lura za a ga natija ne, sakamako ne na aikin da na farko suka fara yi. Hatta abin da mu muke ƙarƙashin organization ɗinmu da abin da kai kake, duka natija ne na aikin farko da wasu suka fara yi, mu muka zo muka ɗora daga inda suka tsaya. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara malam lafiya, Allah ya ƙare shi da lafiya, Allah ya ƙare shi da lafiya. Jin yadda yake fama da ita, Allah ya sa cikin mizanin aikinsa mai kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Muna cikakkiyar godiya da wannan ziyara da aka kawo wa malam. Kuma muna fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da malam lafiya gida. Masha Allah. Malam ya manta akwai wata kyamara nan da ya ga tana ta haske. Allah ya samu dace. Za mu yi sauri saboda malam ya sha magani, kada ya zama ya yi bacci. Insha Allah.